Misali, kun ce Allah ji kanshi, ya yi shekara 10 bisa mulki a Nijar ba? To wannan shekarun 10 da ya yi a bisa mulki, wannan lokacin da ya yi mulki a ciki, mutanen da ya mulka a wannan lokaci, Allah sai ya tambaye shi haƙƙoƙinsu. Sai ya tambaye shi a lokacin, ya ka kula da likitoci, talaka sun samu magani ingantacce ko ba su samu ba, ko wasu sun mutu ba su da lafiya.
To fa, turƙashi. Lamarin da ya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki daki, dalla dalla, cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. A yau dai wani malami da muka ci karo da wani faifan bidiyonsa inda yake karanto matsaloli na mulki da kuma yadda al'amarin mulki yake kasancewa bayan da aka wayi gari a yau an wayi gari mutum ya mutu, za a tambaye shi dukkan ababen da yawa al'umma da ababen da ya gaza yi wa al'umma. Shin me ya aiwatar a lokacin da yake gudanar da mulkin? Shin ya ya tafikar da mulkinsa? Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai dole sai ya tambaye shi, kuma sai ya amsa yadda ya tafikar da wannan mulki nasa. Shehin malamin da ya kafa misali da tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Seyni Kountché, inda ya ce a lokacin ya shekara kusan 10 yana mulki, kuma daga bisani dai ya rasa ransa, wanda a lokacin ma dai kimanin mutanen ba su fi miliyan 15 ba. Sai Allah ya tambaye shi ya ya tafikar da mulkin, saɓanin wasu kuma daga bayan 'yan demokuraɗiyya wanda dai al'amarin ba a cewa komai har kawo yanzu. Inda ya ƙara kafa misali da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, inda ya wasu maganganu na da na sani akan mulki da ya na Najeriya, wanda a ƙarshe ma dai Olusegun Obasanjo yake neman afuwar al'ummar Najeriya akan irin yadda ya tafikar da mulkinsa. Masu sauraro, bara dai mu sanya muku wannan shehin malami domin jin irin yadda ya sukuwarsa da zami ya saka ma daga kan shugaban ƙasa zuwa minista zuwa gwamna zuwa mai ba da shawara zuwa daraktoci, kai uwa uba ma ya cike ga iyaye wanda suka yi aure, shin ya suka yi tafi kantar da gidan nan nasu na aure? Al'amarin dai akwai darasi a cikin sa. Masu sauraro, da wannan dai zan ce ni sauraro lafiya.
Wata rana wani shugaban ƙasa ya zo rasuwa, sai bayan ya mutu sai aka zo aka ce ma wani malami, ai wani ya rasu. Sai ya tambaya ya ce, me ya faɗi kahin ya rasu? Aka ce wallahi kahin ya rasu ya dubi wani mai wanke kayan mutane kusa da shi yana wanke kayan mutane, sai ke cewa ina ma da ya mutu yana wanke kayan mutane, ina ma da ya mutu bai karɓi shugabanci ba ko na yini guda. Malami ya ce mun gode ma Allah da ya sa su in sun zo mutuwa suna gurin ina ma da sun irin rayuwarmu, mu kuma in mun zo mutuwa ba ma gurin ina ma da mun rayu sarakai ko mun rayu shugabanni. Muna alfahari da rayuwar da muka rayu a ciki na malanta da bin Alkur'ani da sunna. Ya ce ina ma da ya mutu yana wanke kayan mutane babu wanda ya san shi, saboda bala'in mulki. Shi yasa ni idan na ga shugaba ina tausaya mishi. Wallahi shugabanci wahala ne, nauyi ne, nauyi ne. Yanzu kai da kanka ma a tada ka gobe kiyama a tambaye ka game da idanunka da kunnuwanka da gabanka da hannayenka da bakinka, a tambaye ka mi kai da su, ai ba ƙaramin nauyi ba ne. Balle a tara ka a tambaye ka haƙƙin mutum miliyan 40, kuma a tambaye ka a kowane ɓangare na rayuwansu, lahiyansu, abincinsu, nomansu, kiwonsu, kasuwancinsu, hanyoyinsu, iliminsu na addini da na zamani, duka al'umma na ce kai kaɗai za a tambaye ka haƙƙin wannan. Kasan akwai aiki yayi. Kuma duka shekara nawa za ka yi? Kuma ba ma kai ba, waɗanda suka wuce ma sai an tambaye su. Na sha buga misali ai.
Misali, kun ce Allah ji kanshi ya yi shekara 10 bisa mulki a Nijar ba? To wannan shekarun 10 da ya yi a bisa mulki, wannan lokacin da ya yi mulki a ciki, mutanen da ya mulka a wannan lokaci, Allah sai ya tambaye shi haƙoƙinsu. Sai ya tambaye shi a lokacin ya ka kula da likitoci, talaka sun samu magani ingantacce ko ba su samu ba, ko wasu sun mutu ba su da lafiya, rashin lafiya ya zama ajalinsu, babu magani. Sai an tambaye shi hanyoyi ya gyara ko bai gyara ba. Sai an tambaye shi addinin mutanen, wani addini suka yi, addini mai kyau ko mara kyau. Sai an tambaye shi kasuwanci, an yi kasuwanci. Sai an tambaye shi tsaro. Duka sai an tambaye shekara 10 nan ɗaya bayan ɗaya. Wannan mutane da ya mulka shekara 10, za a jera mishi su ɗaya bayan ɗaya, sai an tambaye shi a kansu. Kuma a lokacin kun ce duka Nijar mutum nawa ne? Sun kai miliyan 15 ne? To balle a zo zamanin sauran. Kuma ko shekara ɗaya kai, ko kwana ɗaya kai, a ce yau a baka mulkin Nijar kai awa 24, to sai an tara maka dukkan 'yan Nijar da kai awa 24 kana mulkin su, an tambaye ka kansu. Shi yasa gobe kiyama Annabi ce zaka tausaya ma shugabanni, ya ce kuna son mulki, kuna son dukiya, amma zai kasance muku nadama da asara gobe kiyama. Amma hakan fa wani yana jira shi ma ya samu. Wani yau da zai samu dama sai ya kudeta ma ya samu wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? To in ka samu wurin, me za ka ma al'umma? Wani shiri kai da za ka ba Allah amsa gobe kiyama akan wannan al'umma? Kuma ya rage gare ka fa, ko ka tsaya kai adalci ko ka kula da su, kai ka sani lokacin zai wuce, kuma Allah zai tada ka da su gobe kiyama. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai aiki. Allah ka sa idan muka tashi gobe kiyama, amana da ka danka mana na jagoranci za mu sha. Allah ka sa za mu sha. Allah ka sa za mu wuce aljanna. Akwai nauyi. Kuma kar ka ce wai she shugabancin kasa fa, a'a. Kun san in ana magana kan shugabanci, wasu sai su tsammanin shugabancin kasa, a'a. Kaga minista, wannan minista da aka baka, wannan ɓangaren ka da aka baka, muna da ministoci, ban sani yanzu ko an rage ba, muna da kusan 40 ko? Kowane minista, ministan tsaro, ministan lahiya, ministan wasanni, wata ministan wasa da kai wasan gargajiya, duka Allah sai ya tambaye ka duka ɗaya bayan ɗaya, da député député, da wane ne, conseiller conseiller. Kai an doke ka conseiller ko? To Allah sai ya tambaye ka wani irin shawara ka ba da, wani irin aiki kai a wannan matsayin da kake da shi. Ko kuma wani a ce maka wani DG na wata ma'aikata, ko kuma a ce maka a wannan gwamna ne na wata jiha, ko kuma préfet ne, ko kuma sarki ne, ko mai gari, ko dagaci, ko hakimi, ko directeur na wata ma'aikata, ko directeur na wata makaranta, ko na wani projet. Ha, duka Allah sai ya tambaye ka wannan matsayin da ka rayu a ciki da mutanen da ka kula da su a wannan ɓangare. Har liman sai an tambaye shi ya ya ba da sallah, ya ya mu'amalanci mamunsa, da malamin makaranta, da directeur ɗin makaranta, ha, da duk kai mai aure sai an tambaye shi ya ya zauna da matar shi da 'ya'yan shi. Dukkaninmu Allah sai ya tambaye mu, babu wanda Allah ba zai tambaya ba. Karka ce shugabanni sun sha wahala, a'a, kai ma shugaba ne, ka tsaya kai ka sha wahala gobe kiyama, ka samu ka tsira. Matsalan shugaba bai shafe ka ba, ta shafe shi ne shi kadai. To kai ma akwai naka matsala wanda ta shafe ka ne kai kadai, to ka tsaya kai abin da zaka samu ka tsira gaban Ubangiji. Kuma wannan kaman gobe ne, wallahi kiyama kaman gobe ne. Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrabu. Allah ya ce al'amarin kiyama fa kaman kiftan ido ne, ko kuma a bai ma ka kiftan ido ba. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Al'amarin na Allah ya ce kawai abu guda ne, kaman kiftawan ido. Daga ka mutu shikenan, kana mutuwa ana binne ka, a zo a maka tambaya cikin kabari. Karan jiya ina sauraron maganganu wanda tsohon shugaban ƙasar Najeriya yake yi, Obasanjo. Bana ya kai shekara 90 da wani abu, ya kusa 100, yake wasu maganganu, yake cewa mutane suna cewa rayuwa na da tsawo, ya ce rayuwa bai da tsawo. Ya ce ya yi shekara 50 yana tara dukiya, ya ce ashe duk aikin banza ne.
Duk aikin banza ne. Yace duk abin da ya tara yanzu babu wanda zai tafi da shi. Shekara 50 yana tara dukiya, yace ba irin dukiyar da bai tara ba. Yace duk aikin banza ne. Yace duk wannan dukiya ba abin da zan tafi da shi. Yace abin da kuma yake nadama, yace wajen bin harkan mulki da dukiya bai tsaya ya ba iyalansa lokacinsu ba. Yace yana tuna wata ran ya shi ta kira ta ce, "Baba, akwai wani ƙwaro na gani a gona, ina so in je in nuna maka." Yace mata ban da lokaci. Yace yana tuna irin daman da bai ba iyalansa da 'ya'yansa ba, ya tafi yana bin bayan abin da yace yanzu ba za su amfane shi ba. Yace wallahi rayuwa ba ta da tsawo, dama haka ne.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana kyakkyawa a nan gidan duniya, ya mana kyakkyawa a lahira. Masu sauraro, kun dai ji shehin malamin yadda ya karanto ababe da dama, musamman akan abin da ya shafi mulki da dukkan wata dama wacce Ilahu Jalla mai duka dai ya baka, za a wayi gari Allah ya tambaye ka shin ya ka tafi da wannan damar, musamman ma dai shugaban ƙasa inda ya kafa misalai da shugabannin ƙasar Nijar guda ɗaya da ma kuma na jamhuriyar Najeriya, wato tsohon shugaban ƙasar Nijar Seyni Kountché, sannan ya kafa misali da kalaman tsohon shugaban Najeriya, wato Olusegun Obasanjo, wanda ya shafa shekaru 8 yana mulki a Najeriya har kawo yanzu dai da ransa bai mutu ba, amma dai ya fito yana da wasu maganganu na da na sani na nuna cewar a yafe masa kan irin kurakurai da ya yi, wanda ka iya gidan duniya ne ya fara amsa waɗannan tambayoyi, ya fara jin ba daɗi. Ina ga an wayi gari kimanin mutane miliyan 200 da wani abu isar rayuwa ƙasansa, amma dai al'amarin ba daɗin ji ba daɗin gani, balle kuma uwa uba yanzu a Najeriya irin halin mulkin kama karya da aka tsinci kai, wanda ma iya cewa gwara lokacin mulkin Obasanjo akan irin wannan mulki da muke ciki na Bola Ahmad Tinubu. Ma iya kyautata mai zaton cewa shi da ɗan rangwame kama ba kamar wadda wannan gwamnati take ciki ba. Idan muka gangara jamhuriyar Nijar kuma, a halin yanzu ma iya cewa shi ma dai alhamdulillah, sai dai san barka tare da fatan Allah ya sa laya ta rufi, Allah ya sa a gama mulki lafiya. Janar Abdurrahman Tchiani, duba ga irin yadda yake kwatanta mulkinsa cikin adalci, yadda yake ƙoƙarin ganin cewar ya yi adalci, yadda yake ƙoƙarin ganin cewar ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, wanda yake ganin cewar alkawari ne ya ɗauka, idan ko bai cika ba Allah zai iya tambayarsa, kamar yadda wasu bayanai nasu suke fitowa. Kamar yadda muka sani dai a cikin bayanan shugaban ƙasar, yana kawo Allah cikin lamarinsa, sannan kuma yana miƙa lamarin zuwa ga Ubangiji, sannan yana neman afuwar al'umma da kuma dafawar al'umma domin a ci gaba da tafikar da mulki cikin tsari da kuma kyautata zato, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar a halin yanzu dai ma iya cewa tun yanzu shugaban ƙasar ya samu shaida mai kyau, ba irin ta shugaban ƙasar Najeriya ba. Tuni dai al'umma ke ta cincirin dan fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa ya wanye lafiya. To idan muka koma batu na wannan shehin malamin, masu sauraro, daga ni har ku dai mu ɗau darasi akan bayanan shehin malamin, duba ga irin yadda kowane irin matsayi Allah ya baka, to za a wayi gari an maka tambaya akan wannan matsayi: shin ya ka tafi da wannan matsayi, ya kai, ya aka ƙare, shin al'amura da dama ka danne su ko kuma ka fito da su fili? To muna roƙo Allah Ubangiji ka ba mu ikon sauke dukkan wani nauyi da ya rataya a wuyanmu, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ka taimaki dukkan shugabanninmu masu son yin adalci, masu son ganin sun taimaki ƙasa, masu son ganin an tafi da ƙasa cikin tsari, ka taimake su a cikin wannan aniya nasu. Gurɓataccen cikinmu, ko mu ce gurɓataccen cikinsu baki ɗaya, da mu da su ɗan, Ilahu Jalla mai duka Ka shirye mu idan masu shiryuwan ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ga ka ga su. Ubangiji mai kowa mai komai da ka iya mana, ka daɓa mana, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan da za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.